To can kuma a Najeriya, rundunar 'yan sandan jihar Benue ce ta ce tana ci gaba da faɗaɗa bincike bayan kama wasu da ake zargi 'yan ƙasar Kamaru ne su huɗu da wani ɗan Najeriya guda ɗauke da makamai. Hukumomin jihar sun ce ƙungiyar 'yan sintiri ta Community Volunteer Guard ce ta kama mutanen a wata mashaya a ƙaramar hukumar Kwande. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Mutanen an kama su ne bayan da aka samu bayanan cewa sun shafe lokaci mai tsawo a yankin ƙaramar hukumar Kwande na jihar Benue suna kara kaina. Kuma ko da aka fara bincike, sai a gano cewa mutum huɗu daga cikinsu 'yan ƙasar Kamaru ne, sannan mutum guda kuma ɗan Najeriya ne. Shehu Tambaya shine mai ba gwamnan jihar Benue shawara kan iyakoki da dabbobi, ya yi min ƙarin haske kan abubuwan da aka kama su da shi.
An kama su da bindigogi wanda alburushai da shauransu.
Namu ba.
Wayanda abubuwan da aka kama su da shi har da irin kayayyaki na irin tsaface-tsafacen nan duka an kama su da shi.
Kamar waɗannan mutane daga ina suke ne takamaimai a binciken da ake yi?
A binciken da muka samu shine mutanen nan ba 'yan Najeriya ba, daga Najeriya suka zo ba, sun zo daga wata ƙasa ne wanda suka kira ƙasan shine Kamaru.
Kamar ya aka yi ma aka samu labarin suna can ƙaramar hukumar Kwande ɗin?
Eh, yanda aka samu shine wayannan volunteer guard ɗin da suke aikin su su ne suka a wajejen da ake zama, ka san ka je ƙauyuka zaka ga wajeje da ake zama ake shaye-shaye, ka gane ko? Da wajen shaye-shayen nan sun ga bakon idanu, shine kaga Allah ya sa ya ba su, Allah ba su nasara suka samu kama su. Gwamnati ta miƙa ma ainihin 'yan sanda, hukumar 'yan sanda na jihar Benue. Yanzu hukumar 'yan sanda na jihar Benue su ne za su iya binciken su, sai su san a san kuma wani mataki za a ɗauka nan gaba.
Na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue SP Catherine Anene, inda ta tabbatar min da cewa waɗanda aka kama ɗin suna hannunsu.
Four Cameroonians and a Nigerian, making it five, were arrested and brought to.
An kama 'yan ƙasar Kamaru huɗu da wani ɗan Najeriya guda, mutum biyar kenan, kuma suna ofishin 'yan sanda. Amma ba zan yi bayani game da ainihin ko su wane ne ba, saboda ana ci gaba da bincike. Amma tabbas 'yan ƙasar Kamaru huɗu da ɗan Najeriya ɗaya suna hannun 'yan sanda. Akwai tsari da ƙa'idojin da ake bi wajen tunkarar irin wannan al'amari, kuma za a yi hakan yadda ya kamata.
And it will be done accordingly.
To sai dai da na tambayi SP Catherine ko za su miƙa mutum hudun 'yan ƙasar Kamaru ga gwamnatin ƙasarsu, sai ta ce sai an kammala bincike sannan za a san mataki na gaba. Kuma kawo yanzu babu wani bayani kan takamaimai abubuwan da ake zargin su da shi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.